To ita mu'jizar Alqur'ani baqiyatun, wanzajjiya ce, ma baqiyatun, matuƙar iya wanzuwar duniya, ma'a takafulillah ta'ala bi hibzihi, tare da kulawar Allah, rainan Qur'ani da Allah yake yi, bi hibzihi, da kiyaye shi. Domin shi Alqur'ani Allah ya riga ya kiyaye abinsa, wani abu wani bai isa ya gurɓata shi ba. Kamar yadda Yahuda da Nasarawa sun daɗe suna neman su canja wani abu Alƙur'ani, Allah yana kiyaye shi. Da ma sun canja sai wani ya gane. Yaro ƙarami ɗan shekara 10, hafizin Ƙur'ani shekara 12, sai ya tashi liƙinsu dandanan, sai a ce a wannan abin ba haka yake ba. To dole suka gaji suka bari. To shine yanzu suka koma ɓatanci ga addini, ɓatanci ga shi wanda ya zo da addinin. To duk da haka Allah da yana kiyaye abinsa. A Ƙur'ani Allah ya ce: "Inna nahnu nazzalna zikir", lallai mu ne muka saukar da azzikira, ai alqur'ana, mu muka saukar da alqur'ani. "Wa inna lahu lahafizun", lallai mu ne lahafizuna, masu kiyaye shi, masu kiyayewa, lahu, gare shi. Wa qad waqa'a fi hadha zaman hifz alquran, hifz alqur'ani, kiyaye alqur'ani da Allah ya ɗauki alƙawari ya tabbatar zai yi, haƙiƙa ya afku a cikin wannan zamani, an tahrifi, na daga murguɗa shi ko canja shi. Wa huwa ma akhbarani bihi ba'd al-ikwani, wanda sashin wasu 'yan uwa musulmi, in ji mai littafin, mai wannan sharhin kenan. Ita wannan magana ta shi Shehu Jibrima ne alaihi Allah yarda da shi, shine ya faɗi wannan. Ya ce wasu sashi na 'yan uwa musulmi sun ba shi labari cewa anna ba'd al-yahud alaihi la'anatullahi, wani daga cikin Yahudawa, Allah ya la'ance shi, assasa matba'atan fi Misra Maharusa, ya kafa maɗaba'a, gurin bugun littafi, sai ya kafa ta, ya sa kuɗi mai yawa ya kafa a garin Misra al-Maharusa. Ita Maharusa unguwa ce, a unguwar Maharusa. Wa ɗaba ƙur'anan kasiran, sai ya buga littattafai masu yawa. Ina ganin ko mu za a duk mai kamar mu can zamanin mu ma muna yara mun samu wannan labarin a wannan lokacin. Wa asqata fi kulli wahidin lafaza ghayr fiha min hazihi al-ayati, dukkanin kowanne bugu na littafi sai ya sarayar da lafazin gaira, lafazin gaira a cikin wannan aya mai zuwa. Gashi za mu karanta ta: Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. To sai wannan gairan, wa man yabtaghi ghayra al-islami, to he cire gairan, ita kaɗai kawai ya cire a cikin Ƙur'anin. Amma da musulmai suka farga suka ga wannan ƙur'anan, take suka san cewa an cire wannan gairan. Kuma mai ilimi ne fa yayi wannan, dan ba ilimi bai sai ya wannan abin ba. Wannan gairan ita kaɗai to ta rushe ƙur'anin, ta rushe addinin baki ɗaya in babu ita. Domin ayat ta yi wa man yabtagi, Allah ya ce duk wanda ya nemi dinan wani addini, duk wanda ya bi wani addini ghairar islam, ba musulunci ba. Kaga shi kuma sai ya fassara wa mai tagiril islama, duk wanda ya nemi musulunci. To kaga ya murguɗa maganar kenan. Daman su an ce Allah ya tabbatar da su alqur'ani, an ce da su yuharrifuna kalima an mawadhihi, suna murguɗa su canja magana daga bigiranta. Magana tana zaune a guri sai su canja ta dan su wahamar da mutane, su birgita musu ƙwaƙwalwa. To Allah ya ce duk wanda ya bi, ya nemi ya bi wani addini ba musulunci ba, falan yuqbala minhu, to ba a karɓa gare shi ba, ba a karɓi wannan addini da ya ba. Wa huwa, kuma wannan mutum, min al-khasirin, yana cikin asararru, fil akhirati, al lahira, ma'ana yana cikin yan wuta, wa iyazu billahi. Wa sara kullu man ishtara al-qur'an al-matbu'u biha idza qara'a la yajid fihi lafaz ghayr. Duk wanda ya sai wannan alqur'ani, idan ya duba sai ya ga bai samu wannan lafazi na gaira ba. Ha, wancan ma ya faɗi haka, kai ni ba wannan qur'anin ba gaira, kai wancan ma ya faɗi haka, ce to ya dai, to wace madaba'a ce? Sai aka duba aka gani tashi ce. Wal islamu allazi huwa fil asali mudafun ilayhi mansubun. Wa balagha khabaru hukuma, wanda kuma sai wannan labari sai ya je ga hukumar ita Egypt, Misra kenan. Hukuma sai ta samu wannan almasariya, gwamnati ta Masar sai ta samu wannan labari. Fa umirat bi nasharihi fa nashara bil munshari, sai aka yi umarni da a kyakketa shi. To sai aka kyakketa wannan qur'anai da suka yi, aka binne bil munshari, aka kyakketa su da almakashi. Almunshar ana nufin almakashi.
Wa naqadar madaba'atahu, sannan kuma aka rushe wannan madaba'a da abin nan da ya kafa ko ya gina ta. To kaga kenan Alqur'ani ya tabbata Allah subhanahu wata'ala shi yake kare abinsa daga dukkan mugun nufin mai mugun nufi, tunda aya ta tabbata Alqur'ani cewa ya faɗa da kansa cewa shi zai kiyaye shi. To amma fa mu sani cewa fa in ba Qur'ani ba, ba wani littafi da Allah ya tabbatar da zai haka, tunda Attaura, Linjila da an murguda su. Me Bible na yanzu? Bible na yanzu ai ba shine asalin Linjila ko Attaura da ake yi ba. Sun riga sun caccanja su da kansu ma sun karyata kansu, suna cewa wai sabon alkawari da tsohon alkawari. Kaga daga nan ma littafi ya rushe kawai, ba daga Allah yake ba. Yawa Testament, the New Testament da Old Testament. To kaga an samu matsala. Baitin gaba: litakasisihi fawqal khususi maziyatun, sanatuhu ilaiha qismatun azaliyatun, makanatuhu fil mursalina aliyatun, inaratuhu hissan wa aqalan jaliyatun, falal wahamu yastawli wala shaku ya qara'u. Yace haka koma can kuma su dubawa farko maziyatun shine abin nan, yawa shine mubtada'un. Maziyatun, fifiko ko ɗaukaka, litakasisihi, da ta tabbata ga ɗaukake ɗaukakensa. Takasis ana nufin keɓance keɓance. Allah ya keɓance wane da wata baiwa, ya keɓance wane da wata baiwa, ya keɓance annabi wane da baiwa iri kaza, annabi wane da baiwa iri, don kowanne annabi da mursali ya zo da mu'jizarsa domin ya nuna mutane tabbacin shi daga Allah yake. To shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fifiko ya tabbata ga wannan keɓance keɓance nashi wanda ya tsere wa kowa, fawqal khususi, saman dukkanin keɓance keɓance. Sai aka ce qismatun, rabo, azaliyatun, na fil azal, na tintintini, sanadhu, shi ya karkata shi, ilaiha, zuwa ga wannan matsayi da ya samu na cewa ya fi kowa. Makanatuhu, kuma matsayin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, bigiransa a matsayi, girman darajarsa, aliyatun, maɗaukakiya ce. Shine kabarin mubtada'i, makanatuhu mubtada'un, aliyatun kabarul mubtada'i. Aliyatun maɗaukakiya ce, fil mursali, na cikin mursalai. Su mursalai da kansu da aka haɗu a mi'raji, da suka gan shi suka yi murna, suka yi murna da haɗuwa da shi, aka yi farin ciki lokaci, aka kuma sashi a gaba ya mai sallah, sallah ta nafila. Inaratuhu hissan, haskensa sallallahu alaihi wasallam, hissan, a ganin ido, wanda da ka gan shi zaka san daban yake, saboda shi ba a iya makura masa ido, ta ko'ina ya cika cif. To da ka gan shi a ido ka san ba irin sauran mutane ba ne. To shine sai ya ce haskensa na daraja, haskensa, fitilar haskensa, hissa na ganin ido, jaliyatun, mabayyaniya ce, a fili take, wa aqalan, da kuma na hankali. Na hankali shine akwai ganin ido za ka ga abu ka san wannan abin kai ba ƙaramin abu ba ne, mai daraja ne. Wa aqalan kuma na hankali shine sai ka sa tunaninka a kai, tunanin ya baka cewa wannan abu ba na wasa ba ne. To shine hissan wa aqalan. Hissan shine na zahiri, na ganin ido, wa aqalan da kuma hankali wanda tunani zai zo a zuci ko a ƙwaƙwalwa, in ji wasu. Don wasu na cewa tunani a ƙwaƙwalwa yake, mu kuma a addinance a zuciya ne. To falal wahamu, don haka wahami shine zato ko ɗimuwa, fala yastauli, bai yi rinjaye ba, kuma wala shakku ya ɓara'u, shakku mu a gurinmu bai afku ba, ba ma shakkun dukkanin wata darajarsa ba da abin da Allah ya bashi. Shi ne ma dalilin da ya sa muka zo muke ganin cewa dole mu zauna mu faɗi waye shi, mu faɗi darajojinsa da abin da Allah ya masa, da dan wasu ma su ƙirƙirar abin suke yi. To amma mu a zahiri ne, tunda akwai littafi da wani Bayahudi ya yi a America ya tabbata the 100 people, ya mutum 100, mutum 100 a duniya wanda suka kawo abin da ya fi na kowa ko suka tabbatar da girma da baiwa fiye da ta kowa. To farko sai ya ce Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi ba musulmi ba ne, sai ya faɗi haka. Yahuda yan uwansu a conference sai suka kalubalance shi: ya za ka faɗi ka ce Muhammadu dan ka ɗaga mai addini, dan kai kaza kai kaza? Sai ya ce a shi ba magana addini yake ba, ya buga littafinsa ne kawai akan gaskiya. Shi ba ruwansa da wani waye wancan waye wancan, kawai me ya faru a ƙasa kawai shi yake ma'ana da shi. To kaga anan ɗabi'a ce ma ta musulunci, shi ya sata yake kwaikwayarta. To shi ne musulunci abin da yake buƙata.
Musulunci yana buƙatar in kana ƙin mutum, to babu ruwanka da ƙiyayyarka da shi. Duk baiwar da ya faɗa, ya nuna baiwa, to faɗi gaskiya a kansa. Shine wala ya jarimannakum shana'ana qaumin ala alla ta'dilu. Kada ku da mutane ta sa ku ƙi musu adalci. I'dilu, ku yi adalci, huwa aqrabu littaqwa, shi yafi kusanci da tsoron Allah. Kana ƙin mutum ba ya zo da abu mai kyau, na ruwanka, karɓi mai kyan, je ka kai ta ƙinsa. To wannan shine dalili. Kuma ƙiyayya ma me amfaninta? Kaga ita ma daman ci akwai doka a kanta. In za ka so mutum, ka so shi dan me? Dan Allah. In za ka kishi, ka kishi dan me? Dan Allah. To da haka za mu dinga yi, da mun zauna lafiya. Ka gani, an ce kunu qawwamina bil qisti shuhada lillahi, ku zamo masu tsayuwa da adalci, da daidaito na adalci, na shaida ga shaida dan Allah, ba dan wani ba. Lamun sababiya, sai mu ɗauke ta haka. Ko da mutumin iyaye ne, ko ɗan uwa ne, ko mai kuɗi, ko talaka, ka faɗi gaskiya a kansa. Kada ka bi shaida. Ita shaida ba sai a kotu ba, za ka iya zuwa gurin mutane ka ɓata mutum. Yana da lamarinsa mai kyau, ka je ka mai ɓatanci, ka nuna mara kyau gare shi, kuma wanda ka ba labarin mafi yawa ɗauka za su yi haka ne. To kaga an samu matsala. To shine mu ya kamata ma mu haka, amma su da suka gano ɗabi'a ce ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kuma mai kyau ce, kawai sai suka riƙe ta. Sharhi likatas allati kasafa Allahu, abubuwan da Allah ya keɓe ya keɓe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam biha da su, fawqal kususi, saman dukkanin keɓance keɓance, fawqa kususin rusuli, sama da kususai, shine keɓance keɓance na manzanni, abubuwan da Allah ya keɓe annabuwa ne, mursaliwa ne, manzowa ne da shauransu. Maziyatun ay fadilatun azimatun, fifiko ne mai girma. Sanatuhu adafatin nabi sallallahu alaihi wasallam matu ilaiha alqismatun azaliyatun, rabo na tun fil azal. Ma'ana fil azal Allah ya rubuta dukkanin abin da wannan girma da ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tun fil azal dama Allah ya sa shine shugaba. Tunda akwai fifiko da zai bayyana ranar tashin alkiyama, akwai wanda zai bayyana, akwai waɗanda suka riga suka bayyana a nan duniya kadai. Yawa wannan bature ya kamata mu ɗan sharhi kaɗan na abin da ya faɗa musu suka shiru sauran Yahuda. Sai ya ce da su, musulmi kun fi musulmi wayewa, kun fi su kuɗi, kun fi su kafafen yaɗa labarai, kun fi su ilimin iya fitar da propaganda ta ƙarya da ta gaskiya, amma har yau kun kasa ku shafe wannan littafi nasu da Muhammadu ya zo sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. To sai ya kafa musu wannan hujjar, gashi kun kasa yin komai a kansa, kullum kawai gaba yake yi, baya baya, kuma kun fi su kuɗi, kun fi su komai, kun yi duk kuma yadda za ku yi, abin ya gagara. To da haka ya zo da abin da ya dawama aƙalla yanzu shekara 1400 da wani abu, kuma gashi alamu zai sa ya ci gaba da dawama har sai iya inda aka gani. Kaga shi tunda ba musulmi ba ne, ba ruwan shi da wani magana ta alƙiyama ko wani abu. To da wannan ya kafa musu hujja, kuma suka rasa yadda za su yi da shi, dole suka yadda aka yada littafin. Makanatuhu ay manzilatuhu, matsayinsa ko mazauninsa. Makanatu yana iya zama guri, guri na zahiri haka, yana iya zama bigire na matsayi, matsayin wane, matsayin wane kaza, matsayin wane kaza. Ai ana cewa wane ya samu kujerar gwamna, ya samu kujerar shugaban kasa, ai matsayi ne, ba lalle wannan kujerar bace, ko a kujera ta kowa da kowa ma in ya zo na shine gwamnan dai. Ana nufin matsayi da Allah ya bashi inda rabbi, gurin ubangiji. Sa minhu, sai a Qur'ani aka zo mana da makamancin makanatu din, domin mu dama mun ce za mu dinga fitar da luga. Sai aka ce walau na sha'u, a Qur'ani akwai can cikin Yasin, Allah ya ce da mun so la masakanahum, da mun shafe su, ala makanatihim, a nan inda suke, a nan gurbin nasu inda suke, shine makan din. To famasta da'u mudiyan, ba za su samu damar tafiya ba, shuɗewa ba, su yi gaba ba, wala yarji'una, ko ba za su iya dawowa baya ba, a nan za a gama da su, ko kuma a canja musu halitta a gurin. Ya zo da wannan ma'anar lama sakanahum din kenan, ko a shafe su ko a canja musu halitta. Amma duk abin da aka canja mai halitta shi ma kamar shafewar ne, an shafe shi daga mutum an mai da shi mai wani abu daban. To shine dalili. Fil mursalina aliyatun, maɗaukaki ce cikin mursali, ay rafi'atun, ɗaukaka, ɗagawa na matsayi, a zaman zilihim, akan matsayinsu da Allah ya ba su, wa makanatihim, da bigiransu. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki yana faɗa alqur'ani, Tilkar rusulu, wancananka ko waɗannan manzanni ko waɗancan manzanni, faddalna, mun fifita, ba'adahum, sashin su, ala ba'adin, akan sashi. Kamar ka tambaya ne, saboda shi lamarin Ubangiji kawai dole ma Qur'ani a sallama masa, saboda abin da aka san za a yi ne kawai sai a dinga baka amsar. To kamar mai tambaya ya tambaya ne, a'a, an fifita sashin su akan sashi saboda me? Sai aka ce ma minhum man kallama Allah, daga cikin su akwai wanda ya zance da Allah. Sai aka takaita, daga cikin su akwai wanda ya magana da Allah, kamar Annabi Musa kenan. To shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan magana da Allah a fada da ya je yayi, to kuma ya gan shi. Kaga wanda ya magana bai ga mai magana ba, matsayi da mai girma, tunda ba a samu kamar sa ba. Sauran annaba sai dai a mala'ika Jibril alaihi salam yayi, wani ma sau ɗaya aka je masa, wani sau biyu, wani sau uku, wani ko wani da adadin zuwansa. To na manzan Allah zuwan Jibril gurinsa ya ninninninka zuwan wasu, an ce 300 da kaza. Malamai dai sun ta bincike, sun ta magana akai, amma dai a taƙaice zuwan mala'ika Jibrilu alaihi salamu zuwa ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ninninka na sauran annabawa da marsalai. To ka ji dalili. To sai aka ce a cikinsu akwai wanda ya zance da Allah. To shi goma Allah sallallahu alaihi wasallam bayan zance da Ubangiji subhanahu wataala kuma ya gan shi, tunda magana marju abin da mafi rinjaye dai a ya gan shi yake. Akwai hadisai guda biyu, na Aisha alaiha salam ta zo da cewa bai ga Allah ba. To akwai kuma hadisai Ibn Abbas, in ba manta ba, ko Ibn Mas'ud, akwai wanda ya ce ya ga Allah. To shikenan sai malamai suka rinjayar da cewa to ai ita Nana Aisha alaihi salam a lokacin ba a haife ta ba ma. Shi kuma wanda ya fa shi kuma an haife shi da girmansa da komai da iyalinsa. To kaga dole a ɗauki wanda shi a gabansu aka yi komai akan wanda ba a gabansa ba. Ba dan ana ƙaryata ta ko ana faɗin wani abu akan ta ba, a'a, idan magana ta zo guda biyu, dukkan su magaskanta ne mu a gurinmu. To amma in ta zo guda biyu, sai dalili ya sa a farin jayar da wata akan wata. To shine wannan dalilin. Shine inaratuhu ali mudrikatin, haskensa da na riska, wanda zaka riska ka sai hissan a fili. Akwai wata baiwar Allah, manzala sallallahu alaihi wasallam lokacin da zai hijira sai ya biya ta, saboda ba a samu an karya ba, ba a ci abinci ba, sai ya bi ta kamar kewayenta ko gurin awakinta. Shikenan sai dai ta musu izini, suka ya nema ta musu alfarma ko da nono ta ba su na akuyar ta sha. Sai ta sha, ai babu sai wannan yan ramammiyar. To a nan kawai sai ta ga ya shafa bayan ita wannan akuya, yana shafawa sai ta akuya ta zama sumbul, ta zama cikakkiya, ga ruwan ta tatsa ta tatsa. To albarkar da aka samu a wannan akuyar ba ta wasa ba ce. To kaga hissan kenan, a fili ta gani, ita ce ma ta dinga ba da labarin haka. Na zahiri kenan. Wa akalan kuma akwai na zuciya, wanda tunani ne zai sa ka gano cewa kamar yadda shi wannan kaga ya amfani da zahiri, ya amfani da baɗini, ya amfani da tunaninsa wanda muke faɗa ɗin. To shine dalili. Wa fi masarihil intizar, a cikin masarihil intizar, na Aisha qalat Aisha radiyallahu anha, Allah yarda da ita, ta faɗa: kuntu akhyatu laylan, na kasance ina ɗinki da daddare. Tana so ta faɗi haske na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fasaqadatil ibratu, sai allura ta faɗi, wa dafa siraju, kuma fitila ta mutu. Ana samun haka ai, siraja ta mutu kuma allura da ake ɗinki ta faɗi. To ya aka gani? Fa dakhala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya shigo sallallahu alaihi wasallam, sai ya shigo wannan ɗaki. Fa adaa al bait, sai wannan ɗaki yayi haske min nuri wajhihi.